Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dan gajiya da muka ɗebo sai dai AA yana kiran mu har muka shigo Abuja hankalin shi ya kwanta. Da safe ban fito ba don gajiyar da muka ɗebo a can. Ko tsarabar da muka saya ban bi ta kan shi ba. Kwanan shi 3 da aka yi sadakar ukun ya dawo a cikin dare. Sai dai ba kamar namu tafiyar ba na dare sosai. Jin dawowar shi ne na fito don har lokacin ina da gajiyar zaman mota a jikina. Yana waya na shigo. Ganin yana waya ya sa ne mai sannu da zuwa na juya don zan fita ne. Da zan fita ne yake cewa dakata. Na juyo. Da ni yake ɗin ya ce haɗa min ruwan wanka. Ban ƙi ba na haɗa mai na fito na samu ya gama wayar. Ya ce ku ‘yan kasada. Ya ce ku ‘yan kasada. Me ya kai ku Nijar ne? Da mamaki nake kallon shi na ce kai me ya kai ka don Allah? Ni kike tambaya? Na ce na ga dai abin da ya shafe ka ya shafe mu ai ko? Zuwan namu kuma laifi ne? Idan kuma ba mu je ba a ce ba mu tafi ba don ba mu damu ba tunda ba ubanmu ba ne ya mutu. Bakin nan naki ai sai ke, ni dai ba na son haka nan. Ba na son haka nan kuma ban ji daɗin zuwan ku ba tunda ba ku sanar min ba. Idan mun yi laifi ka yi haƙuri, ba za mu sake hakan ba. Na faɗi tare da barin ɗakin wai ni na yi fushi. A raina na ce mun dai je mun ga abin da ake ɓoye mana ɗin idan shi ne ba a son mu gani. Ashe bayan tafiyar mu sai da suka yi kaca-kaca da Nafisa a can. Wai ya munafunce ta bai faɗa mata zuwan mu ba sai ganin mu tai kwatsam. Ya ja mata abin faɗa, ya ja mata abin faɗa a gurin mu kenan. Shi ma ya rufe ido ya mata cin mutunci a gurin sai da aka raba su. Shi ne ƙarin takaicin shi da mu. Fatima ta shigo sai da suka yi faɗa ta ce ba ka son mu je ka haɗa mu? Ba ka son mu je ka haɗa mu? Ya ce gulma dai ya kai mu. Ta ce in ma gulma ce mun dai tafi ɗin. Haka ya ta shan mai shi kaɗai ba wanda ya kula shi a cikinmu don dama Momi ta koma tun kan ya dawo. Don haka bai same ta ba a gidan. Ya gaji don kanshi ya sauko ta nemi shi ya nemi shiri da mu, ni kuma na hau ranar ni ce da girki. Sama-sama nake da shi na ajiye mai abincin zan fita. Ya ce wai ke me kike wa kike sha wannan ƙamshin ne haka? Na ce ƙamshi a kan me? In ma ƙamshi ne ai kai ka fara sha. Mu da muka sadaukar da ranmu muka ɓata lokacinmu zuwa maka kara. Baka gode ba sai ganin laifinmu. Ashe zuwa gidan kishiya bai da daɗi. Ka bari ta je namu gidajen sai ita ce don mun je mata abin arziki za ka ce ba mu kyauta ba. Kin san yadda muka yi ita da ita? Kin san yadda muka yi da ita da na san ta je? Ni fa akan yaran da kuka wahalar min nake wannan ba don komai ba. In ma ba gaisuwa kuka tafi ba ai kanku kuka yi wa. Ni ki zauna ki zuba min abinci na ci don yunwa nake ji yanzu. Na ce ba kai ba ne a raina. Ina zubawa ne yake faɗin ya kamata ku koma haka na. Don karatun yaran nan kada ya lalace. Ko fota ɗaya ƙwaƙƙwara ba mu cika ba. Ina gani ni gaskiya ni kan ba yanzu zan koma ba sai na yi wata 3 a gida kafin in koma wannan ƙasar. Zancen da kike so don na ga ke karatun yaran bai dame ki ba ko? Bai dame ki ba ko kaɗan, in ma ya dame ni sai na tauye kaina don su. Ban ƙara magana ba na zuba na ja kujera na zauna tare da faɗin yarinyar da za mu da ita tana nan ta iso. Ce okay, Atine ɗin ba za ta koma ba kenan. Na ce na ji kamar mami ta ce aure za ta ɗaura fa. Dan tun da muka dawo ta bugo min waya sau ɗaya sai ko da mahaifin Nafisa ya rasu ta kira bata ƙara kira na ba. Ya yi murmushi ya ce ita tana ganin ta yi wa kanta mafita kenan. Duk da dai ba a hana aure ba amma aurenta nawa idan ta yi wannan, don tun ban ƙarasa cika saurayi ba take aure. Dan ma ba ta haihu da yawa ba ne jikinta baya nunawa, ai da yanzu ta ragwaɓe, su ma mazan da ke auren nata ne ba su da aikin yi ai. Na ce ba ka ji masu iya magana sun ce gubar wani zubar wani ba? Gubar wani zumar wani, kai ke ganin ta tsufa su kan shar suke ganin ta ai. Hirar ya sa gabaki ɗayan muka manta da zancen fushin da muke yi da juna muka ɓige da zancen Atine har wani lokaci. Zamanmu da Fati akwai fahimta sosai don ina guje ma abin da zai kawo wani ɓaraka a tsakaninmu. Don haka ne muke zaune lafiya da ita bana shiga zancenta idan ba ita ce ta saka ni ba. Satin Nafisa biyu ta dawo Abuja da 'yan uwanta, gidan ya koma cike kuma. Saɓanin da da muke mu kaɗai sai yaranmu. Ni dai ba a samu matsala da ni ba sai dai da Anty Fati ne suke ɗan taɓawa akai-akai.
Sai da mai gidan ya ɗan tsawatar musu kan hakan suka ɗan bari, amma suna ɗan taɓawa a ɓoye. Don Nafisa ta tsani zaman Fati a Abuja. Na fito da safe muka yi kicibis da wasu mata sun fito gurin Nafisa. Ban bi ta kansu ba sai da na ji ɗayan ta ce min, "Hajiya Khadija, mun tashi lafiya?" Na dakata ina kallon matar kamar na taɓa saninta, sai ta yi murmushi tana faɗin, "Na san baki gane ni ba ko?" Na ce na dai san ki, amma wallahi na manta inda na san ki. Ta ce kin manta da madam mai zuwa gurin Nafisa a baya can? Na ce a'a. Mama ke ce? Wallahi mun daɗe ba mu haɗu ba. Ta ce wallahi kwanaki na zo aka ce yanzu waje kike zama da mai gidan. Na ce haka ne, yaya bayan rabo? Ta ce sai alheri. Dama ina ta son mu haɗu in roƙe ki gafara akan abubuwan da suka faru a baya. Mota zan shiga don har na buɗe ne na tsaya muna gaisawa da su. Na ce baki min komai ba mama, in ma kin min to na yafe miki. Sai ta fara sharar ƙwalla. Na ce tafiya za ku yi ne in rage muku hanya? Dan fita zan yi. Ta ce da ko mun gode, don wurin nan naku ba a samun abin hawa ta daɗi. Mun ɗauki hanya har lokacin tana ɗan sharar ƙwalla a fuskar da sai na ji ɗaya ta yi magana tana faɗin ki faɗa mata gaskiya don baki san ranar da za ku ƙara haɗuwa ba. Ɗan juyowa ne na ce wani abu ne? Mama ta ɗan ce wai gafarar ki dai take son roƙa akan abin da suka yi a baya a kanki. Sai madan ta karɓe tana faɗin dan Allah Hajiya ki yafe min. Na san alhakinki na cikin abin da ke bibiya ta yanzu, don tun wannan ranar da na faɗi a gidanku ban ƙara lafiya ba har yau ɗin nan da muke magana. A ranar ma mun yi ɗaukan asiri ne. A ranar ma mun zo ɗaukar asiri ne da za mu shafa wa ɗiyarki, sai abin ya juye a kaina. Nan dai ta shiga bani labarin abin da ya faru a ranar da ita. Ta ce yanzu ma ta zo don Nafisa a baya ta guje ta, sai yanzu kuma ta neme ta. Wai tana son su ci gaba da harkar su ta baya. Tana son a illata ‘ya'yana da ni kaina da kuma Fati, a raba ta da gidan gabaki ɗaya. Sai dai na faɗa mata yanzu ba da ba ne, ba zan koma wannan harkar ba, shine ta yi mana korar kare. Ko na mota ba ta ba mu ba. Za ki iya faɗin wannan maganar a gaban mai gidanmu? Za ki iya faɗin wannan maganar a gaban mai gidanmu mama? Na katse ta da tambaya don jin me za ta ce. Zan iya, idan har hakan zai sa Allah ya gafarta min. Dan na san ko da ban yi mata ba wata za ta nema ta yi mata wannan aikin. Ni kuma na sha alwashin faɗa miki gaskiya dama, don ko ban ganki a yanzun ba zan yi ƙoƙari in neme ki. Ni mama ga Allah na dogara. Babu abin da za ta iya min da yardar Ubangiji na, duk abin da take nufa a kaina na sharri a kanta zai koma. Ta ce ƙwarai kuwa, ni ko na san hakan. Dan irin ɗaukar da muke a kanki kina ƙetarewa abin akwai mamaki. Dan ba ƙaramin tsari ke jikinki ba. Yaran nan naki ma sai in ce sun fi ki tsari, don su ƙila kokawarsu na tagwaye ne ya haɗe da naki yake aiki a kansu. Kada ki ji komai mama, ni ina tare da Allah ko da yaushe. Dan gare shi na dogara ga duk al'amurana, ban shigo gidan mijina da wani sihiri ba ko magani. Da ayar Allah dai na shigo a bakina. Na sauke su bayan na yi alƙawarin zan neme ta ta bani lambar wayarta. Na ba ta kuɗi zai kai 50,000, na ce ta sha magani da shi. Tana ta yi min godiya da fatan Allah ya tsare ni da yarana. Na wuce gidan Maryam ina tunani a raina kan Nafisa. Wai ita wata irin mace ce kamar dutse wurin tauri. Ita wato mutuwar mahaifinta bai shige ta ba kenan ko? Ina shiga gidan Maryam tunanin yarana da ban yi wani kada a bari su fita ba ya faɗo min a rai. Nan na kira Laraba ina tambayar ta yaran, take faɗa min wasu na waje gurin security suna wasa. Nan na wuce da faɗa Maryam na guri na shigo ina faɗa da Laraba tana saurare na, bata taɓa jin ina ɗaga ma Laraba murya haka ba irin yau. Bayan na gama ne na ajiye wayar take tambaya ta. Nan nake faɗa mata abin da ke faruwa da ni, duk abin da madan ɗin ta faɗa min. Dan lokaci ɗaya ta wuce ta ce wai wannan matar me take nema a gare ku ne? Da har yanzu bata saduda ba. Na ce me ko take nema banda ranmu dai take so? Maryam, idan ta lalata min yara ko ta yi musu wani mugun abu, wa gari ya waya? Wannan karan ba zan yarda ba Maryam. Idan matar nan ta yi confession ban yarda da ni da kaina, wallahi zan ɗauki mataki a kansu. Wa zai ji wannan abin bai ɗauki mataki ba? Sau nawa ake wannan Maryam, wani mataki kika taɓa ganin ya ɗauka a kanta? Ko da ma ya ɗauka ɗin ai nan da kwana 2 ne ya bari.
Na daɗe a gidan Maryam kafin in dawo gida na samu yaran na falo suna kallon su. Kallon su kansu na shafa kafin in zauna ina faɗin Laraba kin ji ni?
Hankali a tashe na kira ki ko? Nan dai nake labarta mata komai, ta riƙe haɓa tana salati, ta ce haba. Ina nan ina faɗin me na yi wa Hajiya ta yau. Sai na koma ganin baƙin Nafisa, ko maganar ta ban son a ɗauko a gidan, sai dai ban gama yanke shawarar abin da zan yi ba akan abin da madam ɗin ta faɗa min. Ranar da na karɓi girki ne ina gurin shi ne muna hira na jeho mishi zancen. Na ce ka san matar nan madam aminiyar Nafisa lokacin da ina amarya? Ya ce wannan baƙar matar wai tana ina ne yanzu? Na ce ranar na ganta a gidan nan ta fara faɗa min wasu magana da ban fahimta ba. Na ce ta bari zan nemo ta ta faɗi a gabanka game da yaran nan. Yara kuma me ya sami yaran? Ya tambaya cikin ƙura min ido yana son jin ba'asin maganar. Na ce wani magana take faɗa min wanda ni ban fahimce shi ba. Ya ce ki gayyato ta gobe ta zo ƙarfe 2 zan dawo mu saurare ta mu ji abin da za ta ce, amma ina mamakin me ya haɗa ta da yaran kuma. Ni fa ban yarda da wannan matar ba tun can, ba ta a cikin tsari na. Haye-hayen jaye-jayen Nafisa ne kawai ta ɗauko mana ita. Amma dai ai ka bari ta zo mu ji me take son faɗa mana ne. Na faɗa miki gobe ta zo ƙarfe 2, sai dai don Allah ki tuna min gobe ɗin idan Allah ya kai mu don gudun mantuwa. Kar na manta da zancen. Allah ya kai mu, na ce ina ƙoƙarin tashi daga inda nake zaune. Na ji ya ja wani uban tsaki, na juyo ya ce ba na son cakwakiyar mata wallahi. Ni ma shi ne ai nake gudu, amma tun da ita ta nemo mu ai sai mu saurare ta mu ji abin da za ta ce, ta zo ɗin mu ji. Na kwashe kayan na bar ɗakin zuwa faɗina don na samu abin da nake so. Da haka na fara nemo shawarar Anty Hauwa. Ta ce ba fa sako-sako za ki yi ba Khadija, Allah ya kawo lokacin tonon asirinta a gaban jama'a. Yau bai fita ba, yana zaune a falo tare da yaran shi, Sadiya ce a kusa da shi kwance, sai idan ta ga wanda ta sani yana mata wasa ta kama dariya. A nan yake karɓar baƙin shi. Yau kasancewar bai leƙa ko ina ba sai ko bige-bigen wayar da yake yi daga inda yake zaune. Hakan ya sa Nafisa jin haushin rashin fitar shi. Ta same shi a gurin a daƙile take mai magana, yau girkin 'yar so ne, ba za a leƙa ko ina ba kenan. Ya ɗago daga abin da yake yi tare da faɗin ashe akwai 'yar so a gidan nan da waɗanda ba a so kenan. Sai da kika faɗa na sani ai yanzu. Akwai mana, yanzu ga zahiri nan ya nuna da ka san yau ita ke sabuwar amarci a gare ku kenan. Kuma kowane sabon shiri ne hakan ya taso ma ban sani ba. Ke kin ga bana son ɗaukar magana, ke koyaushe mutum bai maki daidai ba ne sai kin samu abin da kika ɗaure mutum da shi. Ba ke ya kamata ki faɗi maganan nan ba. Ta ce don me an mana ba daidai ba ba zan yi magana ba. Ya ce ke akwai wanda ya kai ki samun dama a nan gidan? Akwai wanda ya kai ki samun dama ta a gidan nan ne bayan ke? Ta ce zancen da kenan kake min, ba yanzu ba da ake kira na ban da ilimi bayan an san ba da ilimi ka aure ni ba. Ya ce sau nawa ina cewa zan maida ki karatu kina nuna min ba kya so hakan. Sai yanzu ne za ki zo da wannan maganar? Dama can ba so kake in yi ba don ka san abin da kake nufi da ni, sai yanzu na gane hakan. Daga yanayinka. Ya ce tun da ke kin gane me na magana yanzu kuma sai a bar shi a yadda kika fahimci manufata ɗin. Suna cikin wannan takaddamar ne na fito na same su a falo, ƙoƙarin zama nake yi ina sauraron su. Gani na bai sa ta fasa faɗin maganar da take faɗi ba a lokacin take cewa wai wa na fi boko da wayewa da zai ɗauke ni ya fita da ni waje ni kaɗai. Ko kana tsammanin ban fahimci nufinka ba ne? Wai duk tsiyar mutum dai wani ya fi shi boko da wayewa don ba a kan faran boko ba. Ina jin su na ce yanzu kuma na daina tsafin da boko nake maki salo kenan. Idan kin yi fushi ai sai ki fara yau ko da yaƙi da jahilci ne ko za ki san annabi ya faku. Ke ce jahila da ba ki amfani da iliminki sai kin haɗa da tsafi da asiri kin kama miji dan ya fita zancen kowa. Idan kin kama su shi da wannan baƙar matar tashi ni ba za ki taɓa kama ni ba kin sani. Wace ce baƙar mata? Muryar Fati ce da ke fitowa take tambaya ta a bayanmu. Ta ce duk sharrinki Nafisa sai kin ganni a gidan nan. Ke ba a ƙyamace ki ba sai ke ce wai za ki ƙyamaci mutane. Alƙadarinki ya daɗe da karewa a gidan nan tun da Khadija ta shigo gidan nan kuwa. Dan duk wani abun da kike taƙama da shi Khadija sai ta fi ki shi a yanzu. Dan ko ƙumbar ƙafarta baki kama ba a wurin komai wallahi. Ta ce ƙarya kike wallahi, gashi nan ki tambaye shi dan ita ma ta san bata kama ƙafata ba a gidan nan. Na ce gurin sharri da bala'i kam ban kama ƙafarki ba kan wannan. Sai duk sharrinki ki sani bai tasiri a kaina, ko da nake ma faɗa da ke tsayawa ɓata baki ne a idan matar da bata san Allah ba me zai sa a tsaya ɓata lokaci a kanta.
Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.